Matsalolin ‘yanci.
من ادعى الحرية الأصلية نجا بدعواه بلا أيمان.
Manin da alhurriyatul asaliya, wanda ya da'awa cewa shi ɗin nan ɗa ne wanda asalinsa ɗa, na ja to ya tsira bi da'awa da wannan da'awar da ya ba sai ya rantse ba, ba a cewa sai ya rantse don tabbatar da cewa shi ɗa ne.
بدعواه بلا أيمان. وإن يكن في ضرب ملك مال يعرض
Fi hauzi mulkin, idan ku yana mulkin wani, ga wannan yana da awar cewa bawansa ne, shi kuma ce ai shi ɗin nan ba bawa ba ne, to ma na jabiha baya rantsuwa da haka, ko da ma ya rantse din ba za a ce shi ya samu tsira ba, inda yake ba wanda ya ce ai shi bawa ne, to shi ne in ya ce shi ɗin nan ai ɗa ne, wanda za a yarda ba ma za a ce sai ya rantse ba. Amma in ya zamo yana mulkin wani sai yake da cewa ai shi ba bawa ba ne, to yanzu ko ya rantse ba a ce za a fitar da shi daga bautar nan ba. Abin da zai iya fitar daga bauta shi ne ya kawo shaidu biyu da za su shaida masa cewa shi ɗa ne.
وآبه كيف شركه وشجا.
Ya dawo hilfa shi abucin baƙin ciki da shaƙewa.
والمدعي للحقوق ملكه كذا.
Wanda ya da'awar cewa ai yanzu ya samu ‘yanci, milkuhu sabat, to zama wasa bawa ya tabbata.
إن لم يبين ما بدعواه
In lam yubayyin, idan bai bayyana ba, bai bayyana ya aka ya sami yancin ba, bai kawo shaidu akan yancin ba, to naru da awamu, wutar da awarsa habar ta bici, za a ce bawa ne. Shi kansa ya yarda shi bawa ne, amma ya da'awar ai ya yantu, to yanzu abin da ya rage ya kawo hujja akan ya yantu. Amma in bai kawo hujja akan ya yantun ba, kamar wanda za su shaida cewa mai gidansa ya yanta shi ko kaza ya ko gare shi ko abin da ya kamata haka, to in ya kasa kawo wannan sai ya zamo da watan tasa ta cewa shi ɗa ne ta kau, za a yi masa mu'amala kan cewa shi bawa ne.
ويمكن من قدم أصله
Wanda yanta wanda aka san cewa yanta shi bai da amfani bijar wala ila sulhi bihil wala yuda, amma sai ko cewa zai ja walicin ‘ya'yansa, to wannan din bai hana a ce a ja walicin da haka ba.
بجوار ولا
Bawa ne wanda ake ganin ‘yanta shi ma ba wani mamora a ‘yanta shi, amma sai aka ‘yanta shi saboda ana ganin da sababin ‘yanta shin zai zamo ‘ya'yansa sun zamo abin walicci ga shi wanda ya ‘yanta shi. To irin wannan za a yadda da ‘yantawa, ba a cewa shi wanda ya ‘yanta ba za a yi masa mu'amala bina ƙirin maksudi da abin da yake kishiyar abin da ya nufa.
ومع
Wan mu'utikun wanda ya ‘yanta wanda za a haifa nan gaba min a lidatin daga zuriyar baiwa
من سيكون من وليدة تنفيذ
a zartar da ‘yancin nasa da zai ya luzum, ya ce bai wannan tawa duk wanda ta haifa ‘ya'ya ne, to shi kenan duk ‘ya'yan da za ta haifa sai a ce ‘ya'ya ne.
فلا رجوع بعد الاستعباد
Listi ibadi bai da dama ya dawo ya ce zai bautar da ‘ya'yan, zai bautar da ma da abin da ta haifa
أبدا الآباد.
har abada, har abada duk abin da za ta haifa ɗa ne.
والأم لا يكرم بيع المال
Laha, amma kuma kamar ita wannan baiwar wadda shi yake duk abin da ta haifa ɗa ne, ba a karanta a ce mai ita ya sai da ita ba.
لرجل قاسم
Wurin ɗan ƙasim, ɗan ƙasim ya ce ba laifi ya iya sai da ita, amma dai abin da yake akwai dole a faɗa wanda zai siye ta cewa ita fa wannan baiwa ga sharaɗin da ke kanta. Kar ka ɗauka cewa baiwa ce da in ka siya in ta haifi ɗa ya zama bawanka, a abin da ta haifa ɗa ne, saboda me ita da yanzu ya ce duk abin da za ta haifa ɗa ne.
لا مالك.
Banda wajen Imam Malik, wajen Imam Malik ba ce gaba ɗaya ba daidai ba ne a ce za a siyar da ita. Ibn Malik ya ce irin wannan baiwar ba daidai ba ne a ce za a siyar da ita.
قد انتهى ما نزمه تعالى.
To hakika abin da waƙa shi ya sauƙaƙu gare ni ya zo ƙarshe.
فعلى التي
Ba'adal lati wallati wallatayya, bayan wahalhalu iri daban-daban da na fama da su wajen tsara littafin nan. Na yi fama da wahalhalu ƙwarai kafin iya tsara littafin nan.
Shine ba'dan lati wallati wallatayya, ana cewa kuma rutayya.
إذ أنا في بار الهموم منه.
Domin kuwa ni na shiga cikin kogi na damuwa, na gamu da abubuwa da yawa ba ta da hankali a wannan zamanin sanda nake ƙoƙarin yin littafin nan.
وربة
Lihiyaini min ha ashgalu, ai ko wanda ake misali da ita masu tandu guda biyu, to ni rigimar da na haɗu da ita ta fita ta. Ita wato rabatu ne wata mace ce da ake faɗata cewa wata ran ta zo wata kasuwa, wani ya ganta yana son ta, yayyayyayi ta saurare shi ta ki. To wata ran a wannan kasuwar sai ya dace ya zo kasuwar, sai ya ganta ba ta ƙarasa kasuwar ba, shi ba bai ƙarasa ba, a wani fili ba kowa a wajen. Sai ya gamu da ita tana ɗauke da tandu biyu, ko dai bai ne a ciki ko zuma. Da sai ya ce, a ke bai aka kawo da ita ce ai kaza ce, kawo gani ko mai kyau ne in siya. Da ya karɓi ɗaya sai ya buɗe sai ya bata, bai rufe ba, ya ce uwar ke ni ko mu ɗaya. Da ta miƙo ɗayan shi ma sai ya buɗe ya bata, ta riƙe shi ba a rufa ba, ba sai ya afka mata ba. Shi yasa tana ji tana gani dole yayi yadda yake so da ita, saboda ko kaka ta motsa ta ce bara ta ture shi ko ta wani abu, abin da yake cikin tandin nata zubewa ne, ita kuma ba ta son a ce wannan ya zube. To shi yasa a zama ana karin magana da ita sai a ce wane ya shiga cikin rigima, hankalinsa ya tashi fiye da mai tandu biyu.
وفي إلى
Faluna kasila a haudin zikiri, na riƙa sheka kai buɗe kan wadda take kyakkyawan mace budurwa. Wannan littafi nawa wata kyakkyawa ce wadda take kamar budurwa, wato isti'ara ce, ya kamanta ta da cewa kamar mace ce wadda take budurwa wadda yanzu ba ake za a yi buɗan kanta.
وجراء جهارة من بنات
Wadda take budurwa ta kyakkyawa daga 'ya'yan tunani ba daga 'ya'yan mutane ba.
تاركة
Ta fifice
فريدة من
waƙen ɗan ƙasim, Tuhfatul Hukkam na ɗan ƙasim.
لكونها مقلوبة
Saboda mai ni wannan ƙasida tawa sai da ta yi ƙunshi a hannunta ta fito, ta yi kyakkyawan ƙunshi, sai dai ƙunshi ba mu sani ba irin na zamani ne da ake kokuwa.
وآتي
Akwai ƙunshi ga hannayenta, ne samu hannaye ko gaɓoɓi.
ونفعها به تؤم المقرأ
Amfaninta ni ma na gamawa da shi.
ويسمها إليه الأعمى
Kyanta wanda yake makaho ma zai karkata da idanunsa gare. Kyanta ya kai matsayin makaho ma zai ga alama ko shi da kan ya gani.
وما لها عن العيون حاجة.
Ba wanda zai iya tsare ta daga idanu, kyanta ya kai in dai ido zai hange ta to sai fa ya kalle ta, sai dai in bai hange ta ba.
وبذلها للعاشقين واجب.
A ba da ita ya zama dole ga duk masu begenta. Ba da ita dole ne ga duk masu begenta, an yi ko? Yanzu an koma gida an samu wanda za su yi sai a yi ko? Sai ya zama a yi ko? To,
والحمد لله الذي أكمل
ina yabo ga Allah wanda ya cika mun marun tuhu, abin da ne mun zo da shi, yanzu na za mu zuwa da shi mukammala abin cikawa daga baiwarsa.
ما قلت من فضله ثم صلاته والسلام
Sannan kuma salati na Ubangiji tare da aminci tabbata bisa annabi da alayensa wanda suke manyan shugabanni.
على النبي وآله الأعلام أبياته لسائلين
Mun bi a baitocin mai ba da labari ne ga masu tambaya.
وآية 30 إلى 60.
Baitocin wannan ƙasida tawa 30 ne tare da 600. 600 ne da 30, shi yasa bata kai ma rabin tufan ba ko? Ita tufa ai ta kai baiti dubu da nawa ne? Ina alƙalai. Tufa baiti nawa ce? Ko zuwa suke tufa? 1200 da nawa ke baitocin tufa? Ko da ya haura da 200 ba ko da wajen 700 ne ko? Baitocin tufa a wajen 1700 ne. To alhamdulillah an zo ƙarshen wannan kasida, alhamdulillah. A yadda aka ce za a yi ƙoƙari kafin ajiye karatu a kai ƙarshen da shi, alhamdulillah bisa taimakon Allah an kai ƙarshen nasa ko? Alhamdulillah kafin ma a zo.
Wannan bayan haka malam ne hukuncin mutumin da yi wasa da matarsa har mani ya fito a cikin azumi? Ai wannan an sha bayani a kai cewa duk a halin da ɗan adam ya dawo amali ya fito daga gare shi yana azumi, in dai azumin Ramadan ne, to kafara ta hau kansa. Sai ko a guri ɗaya, shi ne inda yake tunani ne ya yi a kan mace kuma bai daɗe yana yi ba, to wannan za a ce ya rama kaɗai ko illa bi fikirin lam yadu ara faɗa. Amma guri tara duk za a ce ramuwa da kafara. An fakkara au bashara au nazara au lamasa au qabbala hamsatu raw adamu amla fana sha in alu au mazu maniyu zi talatuna raw لا شيء في أشر ذي إنقاذ وفي ذات المزي وفي ذات المني قرا وتكثير يكون إلا بذكر لم يدل على فقط وذات مزي حكم كتكثير السكن ولأن فيها غير فكر ونظر لم يستجبهما فلا فيما ظهر. Cewa shi mutum abin da yake kawo masa ko dai a ce zakarinsa da ya tashi, ko kuma ya fitowar mazi, ko ya fito ga fitar mazi, ko dai zarar tunani ne, ko zarar kallo, ko zarar tinda wato fakara, ko zarar haɗa jiki, ko zarar shafa, ko kuma wasa. Abu guda biyar kenan wanda kowanne a ciki ya daɗe yana yi ko bai daɗe yana yi ba, ya zama biyar sau biyu 10 kenan. To kuma abin da ya faru ko da ya zama zarar tashin zakari ne, ko kuma ya zama a'a abin da ya faru a mani ne fitar gare shi, ko kuma ya zama mazi. To aka ce in dai zarar tashin zakari ne wannan ba komai, ba a ce sai ya rama azumi ba, ko da yake dai abin da ya ba daidai ba ne, amma dai ba a cewa ya rama azumi. Amma idan hamani ne ya fito daga gare shi, to wannan za a ce sai ya rama ya haɗa da kafara. Sai ko tunanin da bai daɗe yana yi ba, ya tunani a gaba da mace bai daɗe yana yi ba, amma tare da haka mani ya fito daga gare shi, wannan sai ya rama kaɗai. Idan yake ba ne kuwa wannan aka ce ba magana kafara, sai dai ya rama, sai dai guri biyu shi ne tunani da kallo da bai daɗe yana yi ba.